بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yan masu kallon Africa TV 3 a duk inda kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wani lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin Rayuwata da muke gaito muku manya-manyan malamai da mahukunta da mu tattauna akan tarihin rayuwarsu da irin gwagwarmaya da suka yi domin mu koyi da darussa da suke a rayuwarsu. A yau a cikin wannan shirin muna ci gaba tattauna da babban bakon wato Dr. Said Ahmad Dukawa daga tarayyar Najeriya. Dakta, ma sake maka a cikin wannan shiri. Dakta, a tattauna da ya gabata, a shirin da ya gabata, mun yi magana akan shekaru 4 na rayuwanka wanda ka yi su a hukumar Hisba, wanda ka ba mu labarin waɗansu gwagwarmaya da aka yi sawa tsakanin jami'an tsaro ne da hukumar Hisba ko kuma da kuma al'umman gari da sauransu. Dakta, akwai abubuwa da malamai suka bayyana cewa yana cikin abubuwan da ke ƙara mutum exposure a rayuwa da kuma khibra da iya hangen abubuwa, wato shine tafiye-tafiye. Dakta, idan muka ɗauki ɓangaren tafiye-tafiye, yawo a ƙasashe, sawa'an ko maganan courses ne ko kuma tafiya ne na yawon buɗe ido ko kuma wasu ibadoji da sauransu, wasu ƙasashe dakta ya kai ziyara?
To, bismillahirrahmanirrahim, sallallahu ala nabiyil karim, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To dokta, yawace yawacen na ba su yawa ba, ina ga bai fi ƙasa dozin ɗaya ko da ɗan kaɗan na taɓa ziyarta ba. Muka faro daga nesa, misali akwai Saudiya saboda harkar ibada, akwai Ingila, akwai Malaysia, akwai Bangladesh, akwai Dubai, UAE kenan. To sai a gangaro a Afirka, akwai Masar, akwai Sudan, akwai Tanzania, akwai Kenya, akwai Uganda. Nan ɗan daɗa matsowa kusa kuma akwai Ghana da Liberia da Kwatano, Benin Republic kenan. To wannan suna daga cikin ƙasashen da Allah ya hore ya sare aka halatta.
Dakta, a cikin waɗannan ƙasashe, wace ƙasa ta fi ɗaukan hankalinka kuma me dalili?
To, ina ga kamar Tanzania ta fi ɗaukan hankalina saboda kamanceceniya da take da ita da Najeriya. Ƙasa ce da Musulmi da Kirista suka kusa su kankan, amma in aka duba alƙaluma na zahiri da kuma wasu abubuwan, wasu dalilan da dama, za ka fahimci Musulmi sun fi yawa. Amma saboda Kirista sun fi karatun boko, sun wuce gaba, suna nuna kamar ƙasarsu ce, har ma Musulmin suna shan wahala, suna ƙwatar kansu da ƙyar. Amma in ka shiga ƙasar yadda take, wato kamar yadda Najeriya take a biyu, kudu da arewa, kuma arewa mafi yawa Musulmi, kudu kuma mafi yawa wanda ba Musulmi ba, amma da Musulmi da yawa. To haka Tanzania take. Akwai Zanzibar wanda zunzurutun Musulmi ne, sai wanda ba Musulmi ba kaɗan. Akwai kuma Tanganyika wanda Kirista suka fi yawa amma da Musulmi masu yawa. Sannan wato ta ja hankalina akan cewar duk da haka matsalolinsu na bambancin addini da ƙabila wato ba su yi tsanani kamar irin a Najeriya ba. Ga tare da cewa su ma suna da ƙabilu daban-daban da abin nan daban-daban da to. Sannan yadda wato suke samun nasara wajen warware matsalolin ƙasarsu, musamman wajen ingancin ilimi, shi ma abin jan hankali ne. Kuma watakila dalili sun yadda su yi amfani da yare aƙalla, duk da suna da yarurruka da yawa, to amma sun yadda su yi amfani da yaren Swahili ya zama shine mafi yawan yaren da ake koyo da koyarwa da shi.
Wanda na ƙasa ne, ba na Turawa ba, na Turai ba. To wannan sai nake ganin da Najeriya za ta iya wannan ƙarfin halin, ba don matsalolinmu na ƙabilanci ya ɗara nasu ba, da wataƙila mu ma mun samu ci gaban da wato fiye ya fi wanda muke da shi a Najeriya. 'Yan ƙananan matsaloli irin na wahalar ruwa da wahalar wuta duk sun yi nisan da suka fi Najeriya ƙwarai da gaske, wanda wataƙila kuma ba zai rasa alaƙa da wannan cewar harkar ilimi da kuma harkar wato abin nan danne tasirin bambancin ƙabilanci ba. To wallahu.
To masha Allah. Dakta, idan muka koma ɓangaren tarurruka da ake halatta, sawa'an a nan gida ko a waje, wani taro ne kake iya tunawa ka halatta kuma ya maka tasiri, ka ji cewa lallai ka halarci taron ko ka gabatar da maƙala ko kuma an gabatar da wata maƙala da kake jin cewa lallai ka amfana ƙwarai da gaske?
To wataƙila wanda na halatta a Malaysia. Taron ilimi da na halatta a Malaysia a shekarar 2019, kafin ɓarkewar corona. Haɗuwar da aka yi da masana daban-daban na duniya da tattaunawar da aka yi da musayan ilimin da aka yi, da kuma fahimtar cewar yadda suka amfani da integration of knowledge wanda na yi maka bayani da na yi da muka magana Triple IT. To yadda suka ɗabbaka shi a aikace ya taimaka wajen ci gaban ƙasar, wato abin burgewa ne. Don wataƙila in ban da Tanzania ba inda ya ja hankali na kaman Malaysia. In kana maganar ci gaba kawai, ita Tanzania abin da isa kwatancin da take da shi da Najeriya. Amma Malaysia kuwa babu wani kwatanci, ba wani misali, illa cewar ita ma ƙasa ce mai tasowa da ta sami 'yanci daidai lokacin da Najeriya ta samu. Amma saboda wato sun ɗauki turba ta ilimi, kuma ilimin nan a haɗe da na zamani da na addini, wato sun yi nisa, sun mana fintinkau. Sai dai su yanzu a dinga kwatanta su da su Ingila da America, amma ba a kwatanta su da wata ƙasa a Afirka ba. To na ga ga karatun ga kuma aikin na gani a haɗe a Malaysia. Saboda haka wannan abin sha'awa ne da abin tunawa.
Masha Allah. Dakta, idan kuna fashin baƙi musamman akan abubuwan da suka shafi gudanar da mulki da sauransu, za ka ga abubuwan gwanin ban sha'awa, sai mutum ya dinga fatan ma da a ce abin da kuke faɗan nan da ma ya zama a aikace a ƙasashenmu misali da sauransu. Dakta, ya alaƙan ku da shugabanni misali wajen tuntuɓan ku akan waɗansu shawarwari na gudanar da al'amuran mulki? Shin akwai irin wannan alaƙan ko kuma kawai dai kuna faɗa ne kawai in sun ji a rediyo sun ji, in ba su ji ba shi kenan?
To ɗan abin da ba a rasa ba, wataƙila mutum ya tuna abu, mutum biyu uku waɗanda kafin su zama abin da za su zama suka nemi shawara. Ko kuma daga zarar sun zama, kafin jin wato giyan mulkin, su ɗan tuntuɓi, su nemi shawara, su nemi alfarmar cewar duk sanda buƙata ta taso za su yi tuntuɓa a ba su shawara. Amma da sun zauna daram a kujerar mulki shi kenan, ba kai ba su. Ba in ma ka gwada neman wayarsu ba za ka same su ba. Banda dai a Najeriya gaskiya ba mu samu wannan muwafaƙar ba. Amma a tarihi mun ji yanda daga yanzu, alal misali, daga cikin fitattun malamanmu na kimiyyar siyasa a Afirka, Professor Ali Mazrui, ai asalin yana ba da tarihi da kansa. Asalin fitowarsa za ka fahimci lecture ya gabatar a Uganda. Shi ɗan Kenya ne, Allah ya ji ƙansa da rahama. Amma a Uganda ya fara yin lecture a jami'a. Daga nan kuma ya tafi America ya ci gaba da lecture, kuma yake kewayawa ko'ina a duniya. Ni kaina na rabauta ya zazzo gabatar da muƙaloli a tarurruka daban-daban, ko kuma musamman a gayyato shi don ya gabatar. Da ina ABU Zaria ya zo, da ina University of Jos ya zo, da ina BUK ya zo.
To, daga cikin bayanan da yake shine lecture ya gabatar a Uganda. Yayi da ya gama, kashegari sai ga jirgin sama daga ƙasarsa Kenya. Shugaban ƙasarsa ya ce a zo a ga yana son ganawa da shi. Aka ɗauko shi, aka kawo shi gida, aka kai shi fadar shugaban ƙasa. Ya tadda shugaban ƙasa a garden da kujeru biyu, yana zaune da ɗaya da ake jiran Professor Ali Mazrui ya zo ya zauna. Ce lecture da ka gabatar jiya ce ta bani sha'awa. Nake neman ƙarin bayani da haske akan abubuwa. Tare da cewa a lecture an yi suka ga shugabancin Afirka, ƙasashen Afirka har da na Kenya. Ya yi, amma ba ciwo ya ji don me ɗansu ya fita waje ya soke su ba. A'a, sai ga wannan za a iya amfanar wani abu a tare da shi. Sai ya aika aka kirawo shi, aka tattauna da shi. Ya nemi ya dinga ba shi shawarwari akai akai. Aka mai da shi bayan sun gama tattaunawa. Kuma an yi amfani da yawa da shawarwarinsa wajen gina Kenya. To, wannan gatan gaskiya ba ni da labarinsa a Najeriya. Amma da akwai, wato sai ka ga kusan a lokacin soja ne ɗan labarin da muke da shi. Akwai wasu daga cikin malamanmu da sojoji suka amfana da su sosai. Sun riƙe su a matsayin masu ba su shawara. Waɗansu kuma sun ɗauke su sun ba su muƙamai daga baya. Amma waɗansu ba a ma sani ba sai bayan magana ta zama tarihi aka san cewar ashe malamin mu wane ɗin nan shi ne ya rubuta wa shugaban ƙasa wane jawabansa na lokaci kaza da makamantan irin wannan. To kaga an taɓa samun wannan alaƙar da masana. Kaman ya yanzu dai ban san, wato in dai ba ɗaukan ka za ka yi cancak, za su ɗaukan ka za su yi cancak, ka je ka taimaka musu abin da suke so. Kawai duk da abin da suke so ka taimaka musu lallai su yi shi. Kuma ko daidai ne ko ba daidai ba ne kuma ka rufe. In ba haka ba to ba wata alaƙa tsakaninka da shugabanni.
To dakta, idan muka ɗauki ɓangaren hawarewa, ɓangaren fashin baƙi da kuke yi, kamar yadda na yi bayani cewa abu ne da ake hasashe, tunda kaza kaza ya faru to ana tunanin kaza zai iya faruwa. Wani lokaci kamar yadda ka yi bayani a baya, mutum yakan abin ya zo daidai, wani lokaci kuma ba daidai ba, kuma ya zo daidai mutum yakan ji daɗi ƙwarai da gaske. Dakta, me kake iya tuna wani fashin baƙi da ka yi na wani al'amari babba wanda kuma yadda aka hangi abin aka hararo shi ya kasance kuma yani ka ji daɗi, al'umma su ma suka ji daɗi? Wanne kake iya tunawa? Za mu ji bayan hutun rabin lokaci insha Allah. Masu kallon mu, kada ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu je hutun rabin lokaci mu dawo, ku kasance lafiya.